Littafin Harijar 'Yata kashi na 21. Ka ga Nurai, ba na son jayayya, na riga na yanke hukunci. Yana gama faɗar hakan ya yi gaba abin shi. To Hafsat ma da ta ji ta yi matuƙar farin ciki da wannan kyautar kuma ta yi na'am da ita. Hakan muka dawo da gawar Aisha, muka dawo Najeriya, aka yi komai aka gama. Bayan kwana 4 kuma da dawowar mu ba tare da mun bari ko da suna a nan an yi ba, ba yadda Papa bai yi ba akan mu bari a yi suna, amma muka ƙi, muka fake da aikinmu muka gudu abinmu. Ranar da jinjira ta cika sati ɗaya a duniya, Nurai ya saka mata sunan mahaifiyarta Aisha, shine Hafsat ta yi mata inkiya da Najala. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Satinmu ɗaya a can muka nemi transfer aiki. Duka inda aka tura Nurai Malaysia, ni kuma aka tura ni Dubai, domin kaf ɗinmu ba mu samu inda muke so ba. Tun daga wannan ranar muka buɗe sabon babin rayuwa. Su Nurai suna riƙe da 'yarsu cikin so da ƙaunarta. Ba ku kuka ƙara saka yarinyar a ido ba sai da ta yi shekaru 4 a duniya. A nan ne muka dawo Najeriya da zama dukanmu. Nisawa ya yi kana ya dubi iyayen nasu ya ce, "Kun ji yadda aka yi Najala ta rayu a hannun Nurai, kuma ba wanda zai iya kankare hakan, musamman a yadda suke kama da juna." Ya ƙarasa zancen kansa a ƙasa. Ajiyar zuciya dukansu suka sauke suna ta'ajimin wannan murɗaɗɗen labarin. Kafin Papa ya kalle su cikin tuhuma ya ce, "Mun ji wannan ƙullin, to ya ce mana kuma matarsa ce, ta yaya 'yarsa ta koma matarsa?" Ya tambaya still idonsa a kan Alhaji Ibrahim. Kallon Dr. Nurai Alhaji Ibrahim ya yi, ya kuma mayar da idanuwansa a kan Jamal. Kafin ya nisa ya ce, "Yadda aka yi Najala ta kasance matarsa shine, wata rana sun je gidana shi da ita lokacin tana da shekaru 11 a duniya. Sai dai Allah ya ba ta girman jiki sosai. Suna fitowa daga mota, mai gadin gidana ya tsare ta da ido tamkar zai haɗiye ta. Kallo irin na tsananin sha'awa kuma a gun yarinya ƙarama. Lokacin da Nurai ya hankalta da shi, ya sha mamaki sosai akan hukuncin da ya ɗauka a kansa, domin a nan take ya ce sai ya yi maganinsa, domin ba zai yi ma 'yarsa shamaki da gidansa ba, yana nan ƙaton maza ya dinga sa ma 'yarsa ido yana kallonta. Haka suka shiga cikin falo shi da Ibrahim. Bayan sun zauna, Ibrahim yake nuna mishi rashin dacewar abin da ya yi. Buɗar bakinsa cewa ya yi, "Wallahi duk ɗan iskan da ya ɗora idonsa a kan 'yarsa sai ya karya masa ƙashin baya." Ibrahim ya yi dariya yana faɗar, "Ikon Allah, to idan ba a kalle ta ba ta yaya za a ganta a ce ana so har mu samu siriki?" Ya yi magana yana dariya. Aiko Dr. Nurai na jin haka ya game fuska yana maimaita kalmar aure a ransa. A yadda na kalli yanayinsa a lokacin, tsananin kishi ne da soyayyar yarinyar ke cin shi a rai. Abin ya bani mugun mamaki, ya sa na saka masa ido sosai a kanta, yadda yake mu'amala da mutane a kanta, yadda yake tafiyar da rayuwar yarinyar da duk abin da ya shafe su shi da ita. A nan ne na fahimci cewar daga shi har ita sun yi mugun sabo da juna. Abin ne mai matuƙar wahala, domin soyayyar da Nurai ke yi wa Najala ta fi gaban 'ya da mahaifi. Na shiga tashin hankali sosai akan wannan lamarin. Hakan ya sa na dukufa da addu'ar neman mafita a gun Allah. Ana cikin haka wata rana na je ofis ɗin shi a kamfani, na ji yana waya da wani abokin shi. Ban san ko me yake cewa ba, amma da kunnena na ji yana faɗar bai taɓa son wata halitta a duniya in aka cire iyayen shi ba kamar yadda yake son Najala. Yana jin ta har cikin ruhinsa, sai dai kuma abubuwa da suka saka shi a gaba game da ita ne yake tsoro. "Shin dama uba zai iya sha'awar 'yarsa?" Ya tambayi wanda suke waya. Ban san me ya ce mishi ba. Na ji ya ce wallahi ina addu'ar. Ya ce wallahi ba ranar da bana addu'a, amma kullum abin gaba yake. Sun jima suna waya kafin suka yi sallama. Lokacin fasa shiga ofis ɗin na yi domin hankalina ya yi matuƙar tashi. Na suna cewa Nurai ko zai mutu da sha'awa ba zai taɓa cutar da Najala ba. To amma me zan yi masa na faranta masa a matsayina na yayansa, na ba shi abin da yake so, domin na san ko aure Najala ta yi wani tashin hankalin zai shiga fiye da wanda yake ciki a lokacin da bai samu haihuwa ba. Hakan na koma gida ina ta tunanin mafita, daga ƙarshe na yanke shawarar da na ga ita ce mafita a gare mu baki ɗaya. Bayan kwana 2 da yin hakan na kira Jamal, domin a lokacin Ibrahim baya ƙasar, shi na fara nema ya ce min baya Najeriya. Ni kuwa a lokacin nake son isar da ƙudurina, haka ya sa na kira Jamal na naɗa shi gaba muka je gun Malam Bashir abokin Abu. A nan na yi masa bayanin abin da nake so, kuma na tambaye shi akwai aure tsakaninsu, saboda ko da na san cewar akwai, gara na ji a bakin malamai. Hakan Malam Bashir ya tabbatar min akwai aure tsakaninsu kuwa, kuma a nan Jamal ya san komai domin na je da shi ne saboda ya zama shaida saboda halin rayuwa. Jamal ya kaɗu sosai da jin wannan al'amari shi ma, amma ba yadda ya iya. Haka ya bani auren Najala na karɓa wa Nuruddin a bisa sadaki ₦500,000 na kadan ba ajalan ba. Bayan an ɗaura aure na je gidan Nuruddin da kaina ni da Jamal, na same shi zaune shi da Hafsat. A nan na gaya masa ɗaurin auren da na yi masa kuma a gaban ita marigayiya Hafsat. Ai kuwa na ga tashin hankali ƙarara a idanunsa ranar wanda ban taɓa ganinsa ba. Ko da ƙarshe tafiya ya yi ya bar ni ba tare da ya karɓi abin da na zo masa da shi ba. Abin mamaki ita Hafsat ta ce ta karɓa kuma tana nuna min farin cikinta akan hakan, domin tana tunanin rayuwarta kuma gani take yi idan Allah ya karɓi rayuwarta ba lallai Nurai ya yi aure da wuri ba, tunda wannan ma da ƙyar ya yi shi, kuma tana duban wanda zai riƙe mata 'ya da amana, shi ya sa ta yi na'am da auren ba tare da wata fargaba ba, domin ita tana kallon rayuwarta ba mai tsayi ba ce. To, da taimakon Hafsat ne muka fara shawo kan Nurai akan wannan auren, amma ya tabbatar min da ba zai zauna da ita a matsayin mata ba, sai dai zai riƙe auren na iya lokacin da ita yarinyar za ta ga wanda take so, daga nan zai kwance auren ba tare da sanin kowa ba, ya aurar da ita ga wanda take so. A lokacin kuwa ni da Hafsat muka ce to, ya yi mana alƙawarin riƙe Najala amana kuma kar ya kwance igiyar aurenta har sai idan ita ce ta buƙaci hakan. Shi ne ya yi mana wannan alƙawarin, sai dai daga bayan idon shi Hafsat ta min alƙawarin koya na Najala ta so shi, na koya ma Najala son shi da duk wani salon da za ta buƙace shi. Da wannan ta yi amfani wurin koyar da Najala soyayyar abbanta da kuma shawararsa, wanda dama can shi akwai hakan a tare da shi game da ita, amma ya kasa yarda balle ya fahimta. Wannan shine dalilin auren Nurai da kuma 'yarsa Najala, ya faɗa yana mai kallon iyayen nasu kafin ya ci gaba da faɗar, a bisa wannan kuskuren da muka yi na ɓoye muku wannan babban sirrin, don Allah Abi ku gafarce mu, Allah ya gani ba da wata manufar muka yi hakan ba. Ya ƙarasa zancen kansa a ƙasa cikin tsantsar biyayya iyayen nasu. Ajiyar zuciya Abu ya sauke mai ƙarfi kana ya ce, haƙiƙa Annabi ya yi gaskiya, faɗar Allah ba ta faɗuwa, domin duk yadda ya shirya wa bawansa haka za ta kasance a gare shi cikin hikimarsa. Ibrahim, ba mu ce ka yi kuskure ba a ba wa Nuruddin kyautar 'yarka da ka haifa, sai dai ka yi kyautar ne a bisa kuskure ba a ɓangaren da ya dace ba. Abin nufi a nan shine lokacin da za ka ba wa Nuruddin kyautar 'yar da ka haifa, ai da mu iyayenku da duka familin mun san da cewar ga abin da yake tafiya, ko ba haka ba? Sannan a gaya mana cewa ga nan mahaifinta, amma kuma ta zama tashi domin ka riga da ka ba shi. Kaga wannan. Amma kuma ta zama tashi domin ka riga da ka ba shi, kaga wannan zai kau da duk wani shakku Da maƙota a zukatun kowa. Kana zai ba wa yarinyar damar sanin wace ce mahaifiyarta da kuma sanin inda take a yanzu har ta yi mata addu'a, amma ba ku yi hakan ba, sai kuka yi abin kuma a ɓoye. A zuwan ka ba wa Nura abin da Allah bai ba shi ba, wanda kuma sam baka isa ka yi hakan ba kuma ka aikata hakan ba, babban kuskure ne. Najala ta taso kowa na kallon cewar Hafsa ce ta haife ta, alhalin ba hakan abin yake ba. Kun lulluɓe asalin gaskiyar da ya dace kowa a ce ya shina, amma kuma ba ku hana faruwar hakan ba. Ba don na tara sani da Allah ba, amma ina kyautata zaton dalilin hakan ne ya sa Allah ya sanya wa Dalilin hakan ne ya sa Allah ya sanya soyayya mai tarin yawa tsakanin Nurai da ita yarinyar, wadda ta sa har ka kasa jura da wannan soyayyar nasu ka ɗaura musu aure ba tare da wani tunani ba, shi ma ba daidai ba ne. Daga baya kuma ka ga Allah ya sa mun shina, wanda kuma shi ne silar fallasar komai daga Allah. Allah ya bankaɗo abin da kuka binne a cikin ruwan sanyi, ya nuna muku shi ke da ikon yin komai lokacin da ya so kuma a sanda ya so. Yanzu ga gaskiya ta bayyana bayan rayuka sun ɓaci, wanda da kun faɗe ta tun farko da duk hakan ba ta faru ba. Saboda hakan yanzu ga shi gaskiya ta bayyana bayan rayuka sun ɓaci, wanda da kun faɗe ta tun farko da duk hakan ba ta faru ba. Saboda haka ina mai gargaɗinku a kan aikata wani abun makamancin hakan ko da a ce nan gaba. Allah ya sa mun fahimta. Amin amin. Nuruddin, yanzu dai ka karɓi Aisha a matsayin matarka ko? I, Abu ya faɗa kansa a ƙasa. Masha Allah. Kuma ba ka da ra'ayin zama da mace biyu ko? I, Abu, ita kaɗai ta ishe ni. Masha Allah. Hakan ya yi kyau, saboda haka zance ya ƙare, daga yau na soke zancen aure tsakanin Nuruddin da Rabi'atu. Murja, kar na ƙara ji an tada wannan zancen har abada. Rabi'atu ta fidda wani mijin, nan da wata 2 mai zuwa a yi musu aure. Allah ya nuna mana. Haka Jamal, kai ma ka fidda mata, domin zama haka ya isa. Nuruddin, ka ɗauki matarka ku tafi, zance ya ƙare. Sai dai ka yi ƙoƙarin fahimtar da ita wace ce mahaifiyarta ta gaskiya, wace ce kuma uwar riƙonta, yadda za ta haɗa duka ta yi musu addu'a. Muna fatar Allah ya haɗa mu da su a cikin rahamarsa. Allah ya muku albarka. Amin amin ya Allah, suka amsa duka a tare. Kana Abu ya miƙe suka fice abinsu. Dr. Nurai ma miƙewa ya yi ɗauke da 'yarsa da ke ta famar kuka ya fice daga ɗakin shi da Alhaji Ibrahim da kuma Jamil. Allah sarki.